Yake ka fara ambatan malamai kafin ka shigo a fanni namu na misali ma'aikatan kafafen watsa labarai. Abin da ke faruwa wani lokaci za ka kuma kanku malamai idan kuka samu dama, musamman idan mabiyanku na jefa muku kabarbari, sai kan ku yayi faɗi, ba kwa tauna magana kafin ku furta ta. Yanzu a matsayin ku na masu wa'azi ko masu gargaɗi, sai mu ji ku ne ai kuke yawanta aibanta juna, sai ka ji mutum ya hau amma yana ta cin mutuncin wasu. Shi musulunci addinin mu addinin cin mutunci ne ko addini ne?
Ko ƙanƙani.
Na don wani zai yi mamaki ya ga wani ya fito ko a kafa watsa labarai yana cin mutuncin kuma wani malami dan uwan shi, ka gane? To irin wannan shi ne muke cewa kuna ku a musulunci sai kaga wani ai kyawawan ɗabi'o'i sun shigar da mutane dama a cikin addinin musulunci. To irin wannan ɗabi'o'i na zage-zage da cin mutunci, da ganin wani yana ganin shi zai iya cin mutuncin na gaba da shi ko kuma ya ci mutuncin mutumin da Allah ya girmama. Malam, menene matsayin cin mutuncin mutumin da Allah ya girmama shi?
To kaga ko hadisin can da muka gabatar, wa ƙarshe ta mahaza wa zalama haza, kaga ya kai ma mutumin da ke da irin wannan ɗabi'ar hari, ya kai mai hari.
To na magana tashi alƙiyama zan muflis kenan.
Ya zama muflis ai, duk wanda ke yin wannan muflisi ne. Don ya zagi wannan, ya ci mutuncinsa, za a kwashi ladan shi a bashi. Kaga akwai wani hadisi mai tsawo da ya ambaci abubuwa. Wani sahabi ne ya ce ya ga wani mutum ana girmama shi, ana sauraron abin da yake faɗa, ana kaza ana kaza. Sai ya je kusa da wurin, ya zai tambaya, ce wane ne wannan mutum mai daraja haka, ga mutane tare da shi? Aka ce ai Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, manzo Allah ne. Sai ya je kusa da shi, ya mai sallama, sallama da ya ma ya ce ya alaika salam. Manzo Allah ya ce a'a, ba haka zaka ce ba, ga yadda zaka ce. Ya gyara mishi, assalamu alaikum. So bayan sun gaisa yake tambaye shi wane ne shi, ya ce shi manzon Allah ne, kuma wanda ya aiko shi shine Ubangiji, wanda in kai rashin lafiya zaka roƙe shi ya bashi lafiya, ya baka lafiya, in baka da shi zaka roƙe shi ya baka, in baka haka haka ya kora mishi har sai da ya ambata mai irin suturar da ya kamata ya sa ba, haƙoƙi, har ya ambata mishi cewa ko da wani mutum ya zage ka, ya aibanta ka da abin da yake babu shi a tare da kai, kai kada ka zage shi kuma kada ka aibanta shi da abin da yake ko da yana tare da shi. In kai shiru ba ka rama ba, to ladansa zai dawo zuwa gare ka, wannan bala'i kuma zai kasance tare da shi.
Na'am.
Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kenan. Saboda haka ashe ba koyarwa bace ta addinin musulunci malamai su raba rana a ta jifan juna. Waɗannan mazhabobi da kake ji an ce Malikiya, Hanafiya da sauran mazhabobin Shafi'iyya, wannan guda huɗu da ake ta ambato, su fa ba wai sun shirya wayannan mazhabobi ba ne don cin mutuncin juna ko kankani.
Na'am.
Kowa ya tafi ne akan fahimtarsa, wasu ma ba su haɗa zamani ba tsakankaninsu. Kowanne ya tafi ne akan abin da ya fahimta da shi da almajiransa da yake koyarwa. Da lokaci aka zo ana tattara irin bayanansa da fahimtarsa, sai aka ce to ga abin da wani ya tafi a kansa, shine mazhaba, ga abin da wani ya tafi a kansa, ga abin da wani ya tafi. Amma wai ba an kirkiri mazhabobi ne don a ci mutuncin juna ko kankani, fahimta ce.
Na'am.
Kuma in mutum ya ce wani ba zai yi fahimta da irin fahimtarsa ba, shi ma ai ya karyata kansa, don shi da kanshi ma shi ma yana saba wa fahimtarsa ai. Yau zai ce ga yadda ya gane abu, in aka kwana biyu ce kuma ga abin da ya gano. Ashe ko in ana haka, ya za ka ce wani sai dai ya bi naka, shi fahimtarsa bata zama fahimta ba sai taka? A'a, kai ma kana nan akan fahimta, sai ga gobe ba kanta kake ba, saboda dalili kaza da dalili kaza da kaje ka karanto, sai ga cewa ka canza. Su kansu masu mazhabobin nan haka suka ce. Za ka ji an ce wannan ita ce fahimtar wane a fatawarsa ta farko, amma a fatawarsa ta biyu ga abin da ya ce. Suna canzawa. A ce ga wani abu da ba zai canza ba, a'a. Muna gani har ga masu kallon ƙwallo, za su shiga kallon ƙwallo su kalla, kowa fa ya gani ya ga sanda aka ci in an ci, amma aka zo ana maimaita yadda aka yi, har faɗa ake, har da kisan kai. A'a, wani ne ya ci, a'a, ba wani ne ya ci ba, wani ne ya gyara aka ci, a'a, ga yadda aka ci, da ka aka ci ko da kafa aka ci, an dai ci ai.
To amma wajen saɓanin bayani sai ga sun shiga rigima. To daɗa balle wannan abu wanda aka ce har akwai ma asbab na ikhtilaful ulama, akwai dalilai waɗanda yake sukan sa malamai su saba. Ita saba wannan akwai ikhtilafu tidad, akwai ikhtilafu tanawwu. To ikhtilafu tanawwu ba laifi, amma ikhtilafu tidad, a zama kishiyar juna, ana ta jifan juna da maganganu, bai kamata ba. Wani lokaci ma har ajiye harkar ilimin ake gefe.
Sai a ɗauki rashin to suna ya kan ce musu irin dan na ji wani sai ya ce to irin wa'annan har ana kaga wani a fara jefan malamai da karnan farauta, wasu suna ka ba wasu kariya ne. To kaga irin wannan, to wasu kuma malam yanzu kamar fagen naku yayi arha da yawa, ku malamai da yawa, ka gane da ka san kakan ce karatu ne, za a ga mutum kamar masani, alhali shi bai gane karatu.
Bai gane ba, bai gane ba. Ai
To wasu yanzu za ka ga abu, misali mutum ne yanzu kaga kamar magabata malam, idan mutum ya tabbatar da ga wani malami wanda ya riga shi a cikin ilimi ko sanin abu sama da shi, akan tura sanayya zuwa ga, amma sai ka ga yanzu wani ko maybe irin kamar yanzu wani za ka ga kawai sai ci shine zai hau ya yi magana a madadin malamai ko a madadin ilimi, bayan kuma shi da kansa in zai tambaye kansa ya san bai cancanci bai cancanta ba.
cancanta
To irin wannan arha ne fagen naku yayi ne yasa kowa da kowa yake shiga sharu ba shanu, ko koya abin yake?
To abin da ke faruwa shine a inda ake darajta ilimi, hukuma ce take shiga ciki, sai ta yi dokoki, sai ya zamana sai wanda ya kai shine yake ta'ammuli da fannin. Amma in aka bar shi haka kara zube, ya zama da kowa ya shiga ciki, to kaga matsala ta faru. Sai ka ga shehin malami wanda ya kai matsayin dakta, sai ka ga ɗan wasan kwaikwayo yana mai da mai martani. Kaga ko ai an faɗi. Kuma malamin nan sai ya buɗe baki ya ce shi ba zai maida mai martani ba don bai kai ya maida mai martani ba. Shi abin da yake buƙata shine yana buƙatar ladan wannan.
Na ga.
Yana buƙatar ladan Kaga hadisin da ba karanta ne faɗa ta can.
Ladan shi. Na
Akwai kuma wanda suke su musamman suna nazari ne, suna karatu, suna bincike, ba don komai sai don su burge jahilai, ba don komai sai don su yi jayayya da malamai. Manzo Allah ce wayannan in kwana suka yi suna karatu, to sun kwana cikin la'ana.
Inna lillahi wa inna.
Kwana suka yi cikin la'ana, mala'iku suna tsine musu.
Waɗanda suka yi suka je suka
Wanda ya kwana yana nazari don ya je ya jayayya da malamai, ya kwana yana nazari don ya je ya burge jahilai, a wannan mal'uni ne tun tashin farko.
Inna lillahi wa
Wasa ake yi da fagen, ba fagen wasa ba ne, wasa ake da fagen. Kuma duk barin abin da aka yi kara zube, sai ake ganin kamar harkar ba ta da kima. Ba haka ba ne. Da za a shiga cikinta a darasta ta, a bata kimanta, to da mutane sun kama bakunansu.